Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi shine da ya dawo mana da tsarin nan da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi a baya na kama 'yan shaye-shaye a kai su gidan gyaran hali, sai sun ɗauki wani lokaci sun daina shaye-shaye, an kula da su, likitoci sun dudduba su sun dawo daidai, sannan ya dawo da tsarin auren zawarawa, a ci gaba da yi wa zawarawa aure a jihar Kano.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba, yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Mun fara gwagwarmaya ne siyasar NNPP, mun yi tallan NNPP kuma Allah ya sa mun samu nasara. Muna yi wa wannan gwamnatin fatan alkhairi kuma muna yin addu'a insha Allahu alƙawarurrukan da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗauka in Allah ya yarda zai cika.
Me kuke fatan ganin an yi wa mutanen Kano?
Akwai abubuwa da ya kamata a ce an yi wa mutanen Kano. Abin dai da ya fi damun mu yanzu a Kano insecurity ne. Insecurity shine nan kamar ƙwacen waya da ake haka, za ka gani ana yi wa mutane fashin waya a hanya, matasa ba su da aikin yi. To mu yanzu abin da muke so Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi shine da ya dawo mana da tsarin nan da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi a baya na kama 'yan shaye-shaye a kai su gidan gyaran hali, sai sun ɗauki wani lokaci sun daina shaye-shaye, an kula da su, likitoci sun dudduba su sun dawo daidai. In sun dawo daidai sai a ba su jari. To yanzu mu abin da muke so Injiniya Abba Kabir Yusuf ya dawo da wannan tsarin, sannan ya dawo da tsarin auren zawarawa, a ci gaba da yi wa zawarawa aure a jihar Kano. Abin da muke so a yi wa matasa shine a samar musu jari da sana'o'in yi, a koya musu sana'o'in hannu wanda za su iya dogara da kansu, sannan a ba su jari, misali a ba su, wasu a ba su jarin noma, wasu a ba su jari su yi kasuwanci, wasu kuma a kokkoya musu abubuwan da za su iya yi da kansu, su sayar su samu kuɗi su yi buƙatunsu. Abin da nake so mutanen Kano su yi, wannan gwamna da aka zaɓa 100% muna da yarda da a kan shi, shi ya sa muka zaɓe shi, muna kuma da yaƙini. To abin da ya kamata mutanen jihar Kano su ƙara yi shi ne su yi haƙuri, sannan kuma su taya shi da addu'a don ganin duka alƙawarurrukan da ya ɗauka ya sauke.